9 zuwa ƙarfe 11 na dare. Shi kuma mun faɗa muku da tukunya ce za ku ɗauka da abin casserole ku dinga bubbuga haka, sai Bazoum. Maido mana Bazoum bisa mulki, a maido mana Bazoum bisa ikon shi. Mun wahala, abinci ya yi tsada, ƙasar mu ta shiga kunci, a maido mana shugaba Bazoum. Kenan haka ne muka ce a yi, kowa zai yi shi nan cikin gidan shi ko kuma bakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya sake mayar da mu a cikin wannan hili mai tare albarka. Fata alkhairi ga al'ummar ƙasar mu ta Nijar. Allah ya zauna da ƙasar mu Nijar lafiya. Shugabanninmu waɗanda suke jagoranci a daidai wannan lokaci, Allah ka ƙara ƙarfafe su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda yake ƙulla ma Nijar makirci ta hanyar magana ko ta hanyar rubutu ko wasu abubuwa waɗanda suke kama da wannan, Allah mun gama ka da su. Idan masu shiryuwa na, Allah ka shirye su. Idan ba su shiryuwa, Allah mun gama ka da su, ka halaka su, ka karya su, ka saukan musu musiba kamar yadda ka saukan ma mutanen Fir'auna musiba. A wannan bawa Allah, kun ga ainihin wato yajin aiki wanda ya ce za su yi. To, kiran da nake yi da babban murya zuwa ga ƙungiyarmu ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP shine a kula da kyau. Irin waɗannan mutane 'yan da zamna tsaye suna da yawa a cikin Nijar, musamman ma a cikin social media. Kana karo da bidiyuka da audiyuka cikin WhatsApp, mutum zai zo ya faɗi abin da yake so, ya yi lalakkun magunguna na ƙabilanci, ya faɗi abin da yake so, wato ya ɓata wanda yake ɓatawa, ya yi ƙabilanci wanda yake ƙabilanci a cikin yanar gizo. Wa'annan mutane ya kamata hukuma ta ɗauki mataki a kansu. Duk wanda aka same sa da cin zarafin al'umma ko kuma keta haƙƙin ƙasar Nijar ko ƙabilanci a cikin ƙasar Nijar, yana da kyawu a gaggauta tura jami'an tsaro su kamo sa ko ɗauwana domin a kai sa mahukunta a hukunta sa. Domin ƙabilanci ko a addinin Musulunci bai da kyau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka 'yan da zamna tsaye ko ina suke a cikin Nijar, da 'yan da rigima da lalakkun magunguna ta hanyar social media ko TikTok ko Facebook ko WhatsApp ko YouTube, duk inda suke, a sanya al'umma ta hukuma ta zo ta zakalo a kamo duk wanda aka ga yana son tadda zamna tsaye a cikin ƙasar Nijar domin a hukunta su, saboda shi ɗan ƙasa na, kamar yadda ake hukunta 'yan ƙasa ta Nijar idan suka yi laifi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma dai masoya Bazoum, kun san dai mai akalkasa ya muku walakaici ko? Yaushe ana jiran mutum numfashinsa ya ɗauke, kawai sai ya samo muku aikin bugun kwano da tukane? Kenan ya washe ku mahaukata dai. Ya maishe ku mahaukata, kuna ya ma walakaici gaskiya. Mu ai mun aza kamin a tashi yau kawai ana magana jana'iza na, amma ka gani kuma sai ya hito muku da wani aiki na bugun kwanoni. Kenan dai kun tabbata mahaukata ko? Haka yake nufi da ku.
Sai Bazoum, libérez Bazoum.
Da Allah dibo abinka da bawa. Mantuwa da Allah ya ma bawa. Mi ka samu cikin mulkin Bazoum? Ka tai kai mai tela kana dumki dumkan mahonka da zizin ka, ka tai ka ba kanka lahiya da ta hannun ka, ka ba kanka lahiya. Sai Bazoum, mi ka gani cikin mulkin Bazoum? Mi ka samu? Mi an ka baka? Nawa ka samu? Kana sai Bazoum, sai Bazoum. Kun sa akal kasu duk ya haukata, kuna ta dokonin kuna kabra cikin TikTok. An gane in Nijar ma wallahi akwai rububi cikin ku wallahi. Ki ga tozarci. Kuna tozarta mu, kuna tona mana asiri. Kwanoni da mai tsohon kwano ne da mai lamba ta da mai konuwa ta, kowa yadda shi kai. To so shali ba'aunillah. Shali shine Allah hauda, ba mutane sun kauda shi ba. Shi ma lokaci na zuwa idar ko sai ga khair. Iya yabon ƙwarai zai ga abun ƙwarai, in bai ga abun ƙwarai ba, yadda mun kai mun ka jidda ba su haka za mu yi mu jidda shi, mu roki Allah ya jidda shi. Hada ka huwa kuna ta hiddo kwanoni kuna ta bubbuga zara tuntum. Sai ka ce da kwakwalo kudu sun abanga sun kwance virus. Ko ba kan gulaya akal kasa dan siya.
Wai umarnin shedan ne wa, ku yi hankali jama'a, mutum ya ɗauki kwano a Ce mutum ya ɗauki tukunya daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 dare yana bugawa yana cewa a saki Bazoum, umarnin shedan ne. Shirka babu wasa, mai yin haka Allah yana bata mai aiki. Ku bari da Allah. Allah ya ce innahu may yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, to wa inna shayatin na ai shedannu, Allah ya ce la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, wahayin shedan ne. Saboda hakan ga kar ku yi wannan aiki, yana bata ibada baki ɗaya. Ku bari, ku bari, wallahi ku towa makan ku asiri. Duk wanda ya yi haka yayi shirka, kuma shirka babu wasa a cikinta, domin Qur'ani ya ce in ka tambaye su sai su ce inna ma kunna nahudu wa nal'abe, ai wasa muke yi muna, kamar umarnin da a karkasa ya ba mu, wasa na muke yi, ba wani abu ne ba. Shirka ne, hita ne daga ta yi ma Allah kishiya ne, umarnin bokaye ne. Saboda haka ga kar ku yi, ku bari, kar aikin ku Allah ya bata sallar ku da azumi, kar ku yi hakan ga. Saboda hakan ga in ka tambaye sai Allah ya ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, da Allah da ayoyin shi da manzon shi kuke izgili, la ta'tazuru kada kafartum ba da imanikum, ba wani uzuri, kun kafirce bayan kun yi imani. Shirka ba ta da karama. Saboda haka kar ku yi suke, ku bi umarnin shedan. Wani mafi yawa 'yan siyasa bokaye ne ke ba su umarni banza su halaka ku, su bata muku ibada ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ader TV, Ader TV, taku ce.